Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye. Kashi na 14. Bayan sati 2, zaune yake ya haɗa uban tagumi, duk abubuwa sun bi sun dagule mai. Ba abin da yake tunani sai tsawon lokacin da suka ɗauka suna zaman aure tare da Hassana, wadda duk a tunaninsa Husaina ce. Wai ashe Husaina ce ta mutu ba Hassana ba. Wasu siraran hawaye suka zubo kan kumatunsa. Bai yi ƙoƙarin gogewa ba, haka ya bar shi yana ta zuba wani na bin wani. Sallamar da ake dokawa daga bakin ƙofar falon ce ta sa ya yi saurin goge hawayen da ke fuskarsa tare da yin ƙarfin halin amsa sallamar. Yau ma kamar kullum, sanye take cikin irin matsiyatan kayan da ta saba sanyawa, duk ilahirin surar jikinta a bayyane take. Da mamaki ya bi ta da idanu yana kallon ta, ganin wani irin shu'umin murmushi da take sakar mai. Kafin ya yi magana, ta yi da ƙarasuwa cikin falon, ta zauna kan ɗaya daga kujerun da ke zagaye da falon, sannan ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kafin ta fara magana. Da farko dai Jabir, ina ƙara yi ma ta'aziyar matarka Husaina da ta riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma ina jajanta ma game da cin amana da suka ƙulla ma tsakaninsu da 'yar uwarta suka sa ka yi auren tagwaye ba tare da saninka ba. Ta numfasa sannan ta ci gaba da magana, kada ka damu fa da wannan, Allah bai taɓa kama bawansa da laifin da bai sani ba.
Jabir kuwa tunda ta fara surutunta ƙala bai ce mata ba, ita kaɗai take ta zuba, shi kuwa binta kawai yake da ido. Tasowa ta daga inda take zaune tana wani girgiza tana rangaji har ta ƙaraso gaban shi ta durƙusa. Jabir, akwai wata magana da na zo da ita amma ban san ya za ka ɗauke ta ba. Ta yi shiru tare da zuba mai mayataccen idanunta alamar tana son jin ta bakinsa kafin ta ci gaba. Ina jin ki kawai Jabir ya ba ta amsa a taƙaice sannan ta ci gaba da magana.
Jabir, na daɗe ina dakon soyayyarka a cikin zuciyata tun kafin ka auri Husaina. Ganin tana aminiya ta sa na haƙura. Ban taɓa nuna mata ba. Domin masu iya magana sun ce ana barin halak ko don kunya. Amma yanzu tunda babu ita, kaga za ka iya aure na in maye gurbinta kuma. Saurin ɗaga mata hannu yayi, dakata don Allah ya Zubi. Ya faɗa cikin ƙunar rai. Don tunda ta fara maganganunta ji yake kamar ana watsa mishi garwashin wuta a cikin zuciyarsa. Kada ki kuma tunkara ta da wannan maganar, don ni yanzu ba abin da ke gabana kenan ba. Zubi, ki sani na tsani rayuwa da wata mace a yanzu, saboda haka kada ki sa ran zan iya rayuwa da ke. Murmushi ta yi, na san ciwon abin da Husaina ta yi maka ne yasa ka furta wannan kalaman. Amma mata ai mu ne abokanan rayuwa. Babu namijin da baya buƙatar mace kusa da shi matuƙar yana da cikakkiyar lafiya. Fice dan Allah ki fitar min daga gida, kina ɓata min lokacin, ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Murmushin takaici Zubi ta yi a zuciyarta ta ce, wannan wani irin zuciya ne da shi. Tun bayan wata 2 da suka wuce nake ta mai hannunka mai sanda don ya gane ina son shi. Gashi har yau na buɗe baki na gaya mashi sirrin da ke raina, amma gashi yana nuna min halin ko in kula a kaina. Tabbas akwai aiki babba a gabana. Get out. Maganar Jabir ce ta dawo da ita daga dogon tunanin da take, wacce har sai da ta yi ‘yar ƙaramar razana. Sannan ta kalle shi ta jefe shi da murmushin takaici kafin ta sa kai ta fice daga gidan.
Tana fita ya bi bayanta. Mai gadi na zaune bakin aikinsa, ganin Jabir ya sa shi tasowa yana mashi barka da fitowa. Fuska ba annuri Jabir ya ce, daga yau idan ka kuma barin wannan yarinyar shigowa gidan nan bakin aikinka. Mai gadi ya yi saurin dafa ƙirji tare da fiddo idanu waje jin an ambaci aikinsa. Jiki na kirma ce, insha Allahu ranka ya daɗe, hakan ma ba za ta ƙara faruwa ba. Bai tsaya sauraron sa ba ya koma cikin gida. Yana shiga falo ya faɗa kan kujera. Tunanin rayuwar da ya yi da Hassana ta faɗo mishi a rai. Wannan lokacin Zubi ke zarya gidan Jabir, amma ko da wasa mai gadi baya barin ta shiga. Idan za ta yi juyin duniyar nan bai barinta. Da ta gane haka sai ta koma zuwa ofis ɗin. Nan ma haka ya yi gargaɗin ma'aikatan gurin da kada a kuma barinta ta shigo. Haka kuma aka yi, don akwai ranar da ta zo tun daga bakin gate mai gadi ya hana ta shigowa. Ta yi magiyar, ta yi duk iya dabararta amma ya hana ta. Kawai sai ta samu guri ta zauna tana kallon masu shiga da masu fita har bayan azahar ba ta ga fitowar Jabir ba. Sai gurin ƙarfe 3 sannan motar shi ta fito.
Hannu ta fara ɗaga mishi alamar ya tsaya, shi kuwa bai ma san tana gurin ba. Ganin bai ganta ba yasa ta yi saurin tsaida mai napep ta nuna mishi motar Jabir ta ce ya bi bayanta.
Shi kuwa bai san tana bin sa ba, kai tsaye hanyar gidan iyayensa ya nufa. Daidai ƙofar gidansu ya yi fakin sannan ya fito dukkan idanunta. Ya gaggaisa da mutanen da ke gurin sannan ya shige gidan nasu. Bata fito daga Napep ɗin ba, wani yaro ya zo wucewa ta kira shi, take tambayar sa ko nan ne gidansu Jabir? Yaron ya bata amsa a taƙaice sannan ya wuce. Nan ta umarci mai Napep ɗin da ya kai ta gida, ta gaya mai unguwar da za su je ya ɗau hanya. Bayan kwana 2, Zubu tsaye bakin titi jikinta sanye da riga da zani na atamfa, wanda rabon da ta saka kaya irin wannan har ta manta. Sai kuma madaidaicin hijab ɗin da ta sanya wanda ya sako mata har iya gwiwa. Mai Napep ta tsaida sannan ta faɗa mashi inda zai kai ta. Suna isa ta hango motar Jabir a ƙofar gidan. Haka ya tabbatar mata da yana cikin gidan. Zaure ta tsaya tana fargabar shiga amma ka ta dake ta yi ta maza ta yi sallama. Maman Jabir da ke dukunne bakin magudi tana alwala ita ta amsa mata sallamar. Cikin ladabi Zubi ta shiga gidan. Maman Jabir ta bi ta da idanu da alamar tambaya tattare da ita don ba taɓa ganin Zubi ba. Yanda Zubi ke kakkare fuska da alamar jin kunya ya sa maman Jabir ɗin ta yi mata iso har ɗaki. Bayan sun gaisa take tambayar ta, yarinya ban gane ki ba. Murmushi Zubi ta yi, dama Jabir ne ya ce zai kawo ni mu gaisa. To shine muka yi waya nake faɗa mishi ina nan gidan yayata nan ƙasar layinku. Sai yake sanar ma ai yana nan gidan in ƙara so mu gaisa. Ta ƙare magana tana sadda kanta ƙasa alamar kunya, don tunda ta zo bata yarda sun haɗa ido da maman Jabir ɗin ba.
Aiko maman Jabir na jin haka ta fahimci inda zancen ya dosa. Wani irin farin ciki ya lulluɓe ta, dama kullum fatanta bai wuce Jabir ɗin ya yi aure ba. Kusan minti 15 Zubi na zaune tana jiran ko Jabir zai shigo amma bai shigo ba. Hakan ya sa ta yi sallama da mama ta ce za ta tafi. Mama ta ce tun yanzu za ki bari Jabir ɗin ya shigo daga masallaci ba? Cikin jin kunya Zubi ta ce ba komai mama, sauri nake wallahi Islamiyya zani. Na gama har lokaci ya fara wucewa. To ki gaida gida, ki gaida mamanki kin ji? To za su ji insha Allah ta faɗa sannan ta fice daga gidan. Bakin ƙofa suka haɗe da Jabir yana ƙoƙarin shigowa gidan. Ganin Zubi ta fito daga gidan ba ƙaramin tayar mashi da hankali yayi ba. Zubi me ya kawo ki gidanmu? Ya tambaye ta yana ƙare mata kallo don ba ƙaramin kyau shigar da ta yi ta yi mata ba. Murmushi ta ce me zai kawo ni ko idan ban da tsananin so da ƙaunar da nake maka. Durƙusawa ta yi gaban shi idanunta na zubar da hawaye. Don Allah Jabir ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Wallahi ina son ka ina ƙaunar ka tsakanina da Allah. Na san ka san zafin so, ka san raɗaɗin so. Don Allah kada ka ce ummanka ba ka so na. Don na samu karɓuwa a wajenta 100%. Don Allah kai ma ka karɓe ni kamar yadda ta karɓe ni. Gani yadda take kuka tana mashi magiya, gashi har ta sa hankalin mutanen gurin ya fara dawowa kansu. Ya sa wani irin tausayinta ya darar masa a cikin zuciyarsa. Bai san lokacin da ya kama hannunta ya buɗe mota ya sanya ta ba. Sannan shi ma ya shiga suka ɗau hanya. Tun da suka ɗau hanya yake aikin rarrashinta amma ta ƙi yin shiru sai da ya amsa da ya amince zai aure ta. Wani irin daɗi ya lulluɓe ta. Tun daga nan ta fara zumuɗi tana sanar mashi da ba ta son a sa bikin nesa idan so samu ne a yi komai nan da wata 2. Hidima ta kankama sosai don a halin yanzu sauran kwana 10 ɗaurin auren Jabir da Zubi. Ɓangaren Jabir bai wani farin ciki don ji yake kamar tilasta mai aka yi auren Zubi, amma ko kaɗan babu daidai da ƙwayar zarra na santa a zuciyarsa.
Ita kuwa Zubi ta daɗe da sanya maranta zama matar Jabir. Tuni ta fara tsara yadda za a gudanar da program ɗin bikin ita da ƙawayenta. Maganar gayya kuma ta daɗe da gama gayyato dukkan abokananta maza da mata. Program kusan kala 7 ta tsara za a yi. A cewarta yanzu Jabir zai yi aure na kece raini, saboda haka sati guda za a yi cif ana yin hidima, ana gabatar da shagulgulan aure. Hassana ce kwance ɗakinta, duk abin duniya ya biya dame ta. Ba abin da take tunani sai tsawon lokacin da ta ɗauka gidan Jabir. Cikin wannan zaman da suka yi, ta laƙanci halayensa da dama, ciki kuwa har da tsananin haƙurin da ke gare shi. Juyi ta yi ta gyara kwanciyarta zuwa rigingine, ta ƙura ma silin ɗin ɗakin ido. Tsananin so da ƙaunar Jabir na ƙara mamaye zuciyarta. Wani ƙawataccen murmushi ta yi, sannan ta tashi zaune ta ɗauko wayarta. Chat ta hau tana dubawa, wanda rabonta da ta hau an ɗau lokaci mai tsawo.
Best group ɗinta ta fara shiga na ciwon 'ya mace. Tana duba ɗimbin message ɗin da ta rasa, kwatsam idanunta suka yi kicibis da wasu hotunan amarya da ango da aka turo ana gayyatar duk wanda ya samu damar halarta. Ganin yadda ake ta maganar bikin da kuma yadda ake faɗin kaloluwan program ɗin da za a yi ya sa ta ji tana sha'awar buɗe hotunan amarya da angon don ta ga 'ya'yan wani hamshaƙin ne ake gabatarwa haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga furtawa lokacin da idanunta suka yi kacibis da hoton Jabir da Zubi. Take wani irin gumi ya karyo mata, a hargitse ta miƙe ta sanya hijab ɗinta, sannan ta sanya niƙaf da safar hannu da ta ƙafa. Sannan ta ƙara ɗauko wayarta ta ƙara kallon hoton Jabir da Zubi, ta ƙara kallo. Sannan ta fara magana kamar Zubi na jin ta, ƙarya kike Zubi, wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya. Baki isa ki kashe min ‘yar uwa ba kuma ki auri mijinta, wallahi sai na ɗau tsatsauran mataki a kanki. Tana gama faɗin haka ta fice daga gidan ba tare da ta nemi izinin Momi ko dadinta ba. Zubi kuwa kuɗi ta amsa masu yawa daga hannun Jabir, ta siyo kaya kusan kala 10 waɗanda za ta sanya gurin bikin. Kowane kaya da kalar jakarsa da takalminsa. Yau suka yi da telan za ta je ta karɓi ɗinkunanta, saboda haka waya ta fara yi mishi ta tambaye shi ko ya ƙarasa, ya ce mata ya gama, ita kawai yake jira. Wani ƙaton hijab ta saka sannan ta fita, don tunda ta samu ta shawo kan Jabir ta daina shigar banza. Ta koma saka ƙaton hijab duk inda za ta. Minti 20 ya sada ta da shagon Usman Fashion, wanda ta yarda kuma ta amince da ɗinkinsa, don babu wani tela da zai mata ɗinki ta ji daidai idan ba shi ba. Ya ƙware a ɗinkin mata, don shi baya ɗinkin maza. Lokacin da ta shiga shagon sai da Husaina ta faɗo mata a rai, don ita ce ta nuna mata shagon, telansu ne nan Dadi ke kawo musu ɗinki dukkansu har da Momi. Bayan an gama haɗa mata ɗinkunan, Jabir ta yi ma waya akan ya zo ya ɗauke ta. Ƙofar gidansu ya sauke ta sannan ya ja motarsa ya yi gaba da tsantsan ƙiyayyarta a cikin zuciyarsa. Washe gari ya rage sauran kwana 9 ɗaurin auren Zubi da Jabir. Zaune yake a ɗakinsa ya haɗa uban tagumi hannu bibbiyu. Ba abin da yake tunani sai yadda zai zauna da Zuba a matsayin matar shi. Ko kaɗan baya jin santa a cikin zuciyarsa daidai da ƙwayar zarra. Dan dai maman shi kawai da ta nuna tana tsananin son auren shi yasa ya amince. Bai san me Zuba ta rinƙa gaya mata ba ko kuma take mata har ta yarda da ita 100%, kuma ta matsa mishi akan sai ya aure ta. Wani guntun tsaki ya ja gami da gyara zaman shi ya jawo remote ya kunna TV lokacin ana labaran ƙarfe 8. Da farko ga kanun labaran. A yau ne Shugaba Muhammadu Buhari ya sauka gida Najeriya daga tafiyar da ya yi zuwa ƙasar Ingila. Gobe ne alƙalin babbar kotun jihar Katsina zai gabatar da shari'a tsakanin wata matashiya mai suna Hassana Mansur Company, inda take ƙarar ƙawar 'yar uwarta Zubaida wacce aka fi kira da Zubi akan tana zarginta akan kisan 'yar uwarta. A firgice Jabir ya miƙe tsaye yana maimaita kalmar Zubi ta kashe Husaina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komawa ya zauna hankalinsa a matuƙar tashi. Wannan bala'i da me yayi kama? Anya Zubi za ta iya kisan kai? Me yasa Hassana ta kai Zubi ƙara akan abin da ba ta da ƙwaƙƙwaran shaida a kansa? Amma ita ta sani, Allah ya kai mu goben. Masu iya magana sun ce duk wanda ya ce zai haɗiye gatari sai a sakar masa ƙota. Da dare, bayan Dadi ya dawo daga gurin aiki, bayan ya samu labarin shigar da ƙarar da Hassana ta, saboda duk ilahirin garin ya ɗauka kowa Allah Allah yake gobe ta yi su je kallo. Momi ya samu zaune a falo ta buga uban tagumi. Bayan ta mishi sannu da zuwa yake tambayar ta ina Hassana. Tana ɗakinta. Momi ta bashi amsa a taƙaice. Kira min ita. To kawai ta ce ta miƙe ta nufi ɗakin Hassana. Zaune ta iske ta kan abin sallah da Ƙur'ani a hannunta tana karantawa domin samun nasara akan shari'ar da za a yi gobe. Da sallama Momi ta shigo. Bayan ta zauna gefen gado ta kalli Hassana, ki zo dadinki na kiranki. To ta amsa sannan ta rufe Alƙur'anin lokacin Momi ta ida baro ɗakin. A falo suka zauna ita da Dadi suna jiran fitowar Hassana. Dadi ya kalli Momi, anya yarinyar nan tana cikin hayyacinta kuwa? Saboda me ka faɗi haka Alhaji? Saboda yadda ta shigar da ƙara kotu gashi har ana shirin zama na farko gobe ba tare da ta nemi shawarar yin hakan ba. Murmushi Momi ta yi, ai Alhaji aikin gama ya gama. Tunda ta ji za ta iya sai mu bar ta magani. Fitowar Hassana ce ta katse musu maganar da suke yi, cikin ladabi ta samu guri ta zauna. Sannan ta yi ma Dadi sannu da zuwa.
Su duka shiru suka yi na tsawon minti 2. Kafin Daddy ya fara magana, "Hassana, mun ji abin da kika aikata. Amma a matsayinmu na iyayenki ya kamata ki shawarce mu kafin ki yanke shawarar. Ita shari'a saɓanin hankali ne da kike ganinta. Kuma idan baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka." Ɗagowa ta yi ta kalli iyayen nata ta fuskar ta wacce hawaye suka gama wankewa. Ta ce, "Don Allah Daddy da Mommy, ku gafarce ni akan rashin shawartar ku da ban yi ba. Yanzu ba abin da nake buƙata a gare ku sai addu'a. Insha Allahu na ji a jikina ni ce da nasara." "To Allah ya ba da sa'a. Amin." Ta amsa sannan ta kalli Daddy. "Kuma don Allah Daddy, ina neman wata alfarma gare ku." "Muna jin ki," Daddy ya faɗa. "Ina so duk zaman da za a kotu ya zama tare za mu je da ku." "Insha Allahu za mu je Hassana, kada ki damu, ke dai ki je ki yi ta addu'a." "Na gode Daddy." Sannan ta kalli Mommy, "Mommy, na gode. Kuma ina so kuma ku taya ni da addu'a." Zubi kuwa tana zaune gidansu ita da ƙawayenta, tana nuna musu ɗinkunan da ta amso daga gurin ɗinki. Tana gaya musu ranar da ta saka kowane kaya. Ƙawayen nata kuwa ba abin da suke sai zuzuta ta, suna yaba duk wani abu da ta faɗa ta tsara. Ba zato ba tsammani kawai sai gani 'yan sanda suka yi gabansu. Kusan su takwas, mata huɗu maza huɗu. Zumbur Zubi ta yi ta miƙe tsaye don ba ƙaramin razana ta yi ba, kaɗan ya rage ta saki fitsari a wando. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ta ce, "Zubi ko? Mun zo tafiya da ke ofis ɗinmu, za ki amsa wasu tambayoyi." Zubi ido ya raina fata, za ta fara musu gardama suka hankaɗa ƙeyarta, tana ji tana gani aka saka ta a mota. Ƙawayenta kuwa duk sun fito sun yi cirko-cirko, hakan ya ba sauran 'yan unguwa damar tsayawa su ma suna kallo. Haka aka ja motar, Zubi kuwa ba abin da take sai raba idanu. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Auren Tagwaye. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da cin gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris a